لا شريك له ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Lahadi, 1 ga watan Safar, shekara ta 1444 hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan 8 shekara ta 2022 miladiya, a wannan babban masallaci na Sultan Bello da ke Kaduna, domin ci gaba da karatunmu na Hasken Musulunci, wanda mun karatu a cikin sira ta Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, littafin Nurul Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin, wanda karatun tarihi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine zai ba mu dama mu fahimci daraja da matsayi da Allah maɗaukin sarki yawa wannan manzo mai albarka, wanda ya zama rahama ne aiko shi ga dukkan duniya. Kuma shine zai ba mu dama mu ga irin gwagwarmayar da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi wajen tabbatar da wannan addini, a ga cewa ya kai ga inda Allah yake nufi. Kuma sanin tarihi shine zai nuna mana tsantsan tantagaryar ko kuma madarar addinin Musulunci yadda ya zo bai gurɓata ba. Kuma a cikin tarihi za mu ji daga wani lokaci ya fara gurɓata, daga wani lokaci son zuciya ya shigo cikin shi, daga wani lokaci bid'a ta shiga cikin shi. Sannan zai ba mu dama mu gane cewa gaba ɗayan rayuwar mutum, kariyar da zai yi wa abin da zai iya karewa shine kare aƙidarsa, ya kare kaɗaita Allahnsa. Domin duk abin da mutum zai yi, idan ya haɗu da Allah maɗaukin sarki yana haɗa shi da wani, to ya shiga matsala. To saboda haka mun koro bayani a inda Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama aka masa umarni ya bayyana da'awarsa, a daina da'awa a ɓoye. Mun tsaya daidai gabar da wato Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana wa al'ummansa cewa shi manzo ne na Allah, Allah ya aiko shi zuwa gare su, musamman su, sannan kuma ya aiko shi zuwa ga mutane gaba ɗaya. Ga littafin da yake hannuna shafi 50 ne, ga shauran bugu kuma wanda suke da shauran bugun da ba wannan ba, su sun san shafi nawa ne. Wanne ne a wurinka na malam, a wurinka da shafi na nawa ne?
26 ne yake ban nan, ban san ko.
Eh, 30 da nawa? Da shida ko? Muna aljahar bit tabligh ne. Ka duba ka ga aljahar bit tabligh?
Farkon abin ko?
Eh, to mun wuce shi har mun zo inda muka tsaya akan gaba daidai inda yake cewa inda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya karanta "Faƙul inni bari'un mimma ta'malun", aya ta ƙarshe a wannan, sannan sai ya ce fa jama'ahum alaihi salatu wassalam, ya tara su, faƙala innar ra'ida la yakzuba ahlahu. Duk inda mutum yake kasance shi shugaba ne, to bai kamata ya wa waɗanda yake shugabanta ƙarya ba, har zuwa ƙarshe inda yake cewa wa inna hala jannatun abadan awin naru abada. Kaga wurin shine ƙarshen paragraph za a tashi akan Fatakallama alqawm kalaman layyinan. To nan ne inda za mu tashi, haka ne ko? Fatakallama alqawm kalaman layyinan. To bismillah, tun da ka zo.
بسم الله الرحمن الرحيم. فتكلم القوم كلاما لينا غير عمه أبي طالب الذي كان خصما لدودا، فإنه قال: خذوا على يديه قبل أن تجتمع عليه العرب، فإن أسلمتموه حينئذ زللتم، وإن منعتموه قتلتم. فقال أبو طالب: والله لنمنعنه ما بقينا. ثم انصرف الجميع.
Na'am. To bayan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara su ya gaya musu wannan bayani cewa shi manzo ne na Allah maɗaukakin sarki ya turo shi gare su, su ga 'yan uwansa, ga dangin shi musamman, ga kuma shauran al'umman duniya duka. Fatakallama alqawm, mutanen da suka taru, ƙabilun Larabawa daban-daban da suka haɗu, sai suka yi magana kalaman layinan, kowa ya faɗi albarkacin bakin shi, magana mai daɗi, ba wanda ya faɗi wata magana wacce take za ta sosa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam rai, gairu ammihi Abi Talib, banda mutum ɗaya, shine baffansa Abu Talib. Shi kaɗai shine ya maganan da ya faɗa ɗin nan wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan take kuma Allah ya aiko da ya saukar da sura wanda aka rama wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kana khasman ladudan, shi kuma dama wato abokin gaba ne na ƙarshe wanda shike baya sassautawa, baya saurarawa dangane da wannan da'awa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi, yana tsananin gaba da ita. Wannan yake nuna maka cewa idan mutum ya tsane ka, baya son ka saboda wani abu da kake yi, to duk abin da za ka yi wai don ka burge shi, ka yi aikin banza. Shi sa gara ka yi abinka don Allah kawai. In kai don Allah to ka huta. Amma wai in kana yin abu ne don ka burge mutane, to a lokacin da kake yi, a lokacin wani kuma ya fi tsananka a duniya. Saboda haka fa innahu qala khudhu ala yadayhi, ya ce ku yi sauri ku riske shi, ku hana shi tunda a wannan bata riga ta yi girma ba. Sai ce qabala an tajtami'a alaihi al-arab, tun kafin Larabawa su yadda da abin da yake faɗa, ku datse hanyar, ku tunzura su, ku hana su saurarensa. Domin me? Ya ce fa ina salamtumuhu idan lazalaltum, in har kun yadda ku ƙyale shi ya ci gaba da wannan da'awa, to ku manya-manyan Ƙuraishawa nan za ku tozarta, za ku ga cewa ba a ganin ku da mutunci, ba a ganin martabanku, ba a ganin ƙimanku, mulkin da kuke yi ya kuɓuce daga hannunku kenan. Shi kullum mai mulki yana tsoron kar wani ya zo ya shiga harkar mulkin shi. In ka ga ana rikici da mutane, sun shiga harkar mulki ne. In baka shiga harkar mulki ba, ba wanda zai kula da kai ba, a san ma da kai ba. Amma da ka shiga harkar mulki, to za ka shiga, za ka zama matsala. So kun ga hikimarsa shine tun da'awar tana jaririya, ba ta riga ta girma ba, a datse ta, a hana ta, domin in har aka bari ta girma, to za ta girma ne tare da waɗanda suka bunƙasa ta ta girman. Kun gani? Ai shi isa Fir'auna ya dinga kashe mazaje, da bokayen suka ce za a haifi wani yaro, wannan yaron shine sanadiyan kubutan mulkinka. Hankalin shi ya tashi. Duk 'ya'yan Bani Isra'ila, duk wanda aka haifa sai a kashe. To kuma dama suna bautar da Banu Isra'ila, to in suka ci gaba da kashewa za su rasa bayi wanda za su musu aiki. Sai ya yi hikima, kaga dolo, sai ya ce wannan shekarar a kashe, shekara mai zuwa duk wanda aka haifa a ba su, su ne in sun girma su zama bayi, shekara mai zuwa kuma a kashe. To kai tun da kashe kai ne Allah, kana buƙatar sai ka kashe wayannan? Shi wanda za a haifa ɗin ka kashe shi kawai mana, ko kuma tun da kai ne Allah kakka bari ma a haife shi, Amma kaga toshewar basira, sai ya zama na cewa ya yi wannan da Allah yake so ya nuna masa mulkinsa, shine mai mulkin, shine ubangijin. Sai ya kaddaro shekarar da ba a kashewa sai aka haifi annabi Harun. Annabi Harun sai aka haife shi, to shi bai da matsala, domin a wannan shekarar sai aka haifi annabi Musa a shekarar da ake kashe mazajen. Dan ya nuna masa kisan nashi ne, Allah ne mai kashewa mai rayawa. Bayan da uwar ta haifa, sai aka ce to sa shi a cikin tabut, ta sa shi a cikin wani akwati, ta rufe, ta ɗauki akwatin ta je ta jefa a cikin ruwa. Ruwan kuma yana tafiya ne daidai gangara har zuwa gidan Fir'auna. So masu kewayen gidan Fir'auna suka ga akwatin, suka ɗauko, suka zo suka buɗe, suka ga jariri ne, kuma lokacin kisa ne. Kuma Fir'aunan ya ce a kashe shi. Matarsa Asiya ta ce karka kashe shi, karka kashe, a sa an ya fa'una, tunda ba mu aihu ba da kai zai amfani da mu, ka bar shi mu za mu rene shi. Saboda haka in kana so ka kama manyan, to je ka kama matansu. Kama matan mutum to ka riƙe makogwaransa, shikenan. Dole Fir'auna ya bari. Shi sa ya reni annabi Musa wanda zai ƙwace mulkin, ya rene shi a gidansa, shikenan ko? Allah ya nuna maka cewa shine mai yin komai. So in kana neman wani abu, ka nema a wajen Allah, kakka nema a wajen wani. Allah ke bayarwa. To ala kulli halin, kan mu shiga tarihin annabi Musa. A nan ya ce idan kuka yadda har da'awarsa ta girma ta bunƙasa, to ku za ku tozarta. Wa in mana'atuhu, wa in mana'tumuhu, in kuma ku bari har ta girman kuma ku ce za ku hana, to za a yaƙe ku. So gara tun yanzu tana jaririya a gama da ita. Wannan shine ɗabi'ar duk wasu wanda ba sa son gaskiya. In gaskiya ta fito, ƙoƙari za su yi su danne ta tun tana jaririya. Sai dai kuma matsalar ita ba ta dannuwa. Faƙala Abu Ɗalib, baffansa Abu Ɗalib wanda yana ƙaunansa, shine mahaifin Sayyidina Ali, sai ya ce wallahi na rantse da Allah. Kun ga anan sai ya ce wallahi. Rantsuwarsu suna yi da Lata da Uzza ne, amma sun san me? Sun san akwai Allah. Amma nan bai rantse da Lata da Uzza ba. Ya ce lanamna annahu, wallahi tabbas sai mun hana shi wannan da'awar. Ma baki na matuƙar muna da rai, to za mu hana shi, ba zai ci gaba da ita ba. Amma kun san Abu Talib yana ƙaunan Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙauna ta ƙarshe, amma akwai hamiya da kishin abin da ke faruwa ga al'ummansa, sai yake ganin zai hana shi. Sun man sarrafa jami, sai duka sun ji magana mai daɗi daga wajen baffansa, ya ce ya yi rantsuwa cewa za a hana shi, to hankalinsu ya kwanta. Wannan tun daren farko kenan aka yi wa musulunci dunkuburci da makirci don a hana shi. Shi sa Allah yake gaya wa muminai don su kwantar da hankalinsu, amma ba a ce su yi bacci ba. Ya ce innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, sai ya ce fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasara thumma yughlabun wallazina kafaru ila jahannama yuhsharun. Wayanda suka kafirta za su yi mitin a wurare daban-daban, a kulob-kulob daban-daban, za su kashe dukiya mai ɗimbin yawa domin su toshe addinin Allah, su hana addinin Allah. Allah ya ce fa sayunfiqunaha, ba dai dukiyar bace, za su kashe kuɗi mai ɗimbin yawa. Summa takunu alaihim hasara, sannan ta zama asara gare su. Addinin musuluncin ba wanda ya isa, kamar rana ce ta fito, ba wani tafi da zai iya hana ta, ba a ganta ba, ba zai yi ba. Wannan Allah da ya sauko da addini, ya sauko annabin, ya saukar da littafin, ya ce mana mu bauta, shi yake mana albishir, so kar mu samu damuwa. Fa sayunfiqunaha, za su kashe dukiyar tasu, summa takunu alaihim hasara, Sannan dukiyar ta zama hasara gare su, sun mai galabun daga ƙarshe kuma a rinjaye su, addinin ya ci gaba. Sai mai kuma babu ƙarshe ma su zo da dukiyar ta su za zo ana bunƙasa addinin, ba ruwan Allah. To a nan muka lura, wato ammomin Annabi sallallahu alaihi wasallama sun kasu kashi huɗu dangane da da'awarsa, sun kasu kashi huɗu, ko mu ce sun kasu kashi biyu, akwai kafirai, akwai musulmai. Kafirai sun kasu kashi biyu, kashi biyu da suka kafa, akwai masu adawa da shi, iyakar adawa, ba sa iya bacci, duk hanyar da za su yi mishi makaru da makirci da dunkufurci da cutar da shi sai sun yi. Wannan kashi na farko kenan. Wa sadiqun hamim, a cikin kafiran kuma akwai kuma masu ƙaunansa ƙauna na ƙarshe, duk abin da zai zo ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su yadda ba, kuma ba su yi imani da shi ba. Shi sa za ka samu cewa akwai ƙabilu da dama, sai ka ga a gidansu akwai kafirai, akwai kuma musulmai. Kafiran akwai wanda suke gaba da su tantagarya, akwai kuma wanda su ba ruwansu, lakum dinukum waliya dini, amma dai kai dan uwa ne, a tafi a haka. So wannan kenan. In kuka duba a cikin kafiran, kashi na farko akwai Abu Lahabi, wanda shi abokin gaba ne na fili, baya ɓoye gaban shi, don haka yana ciki. A cikin kuma kafiran wanda ba su yi imani da Annabi ba sallallahu alaihi wasallam kuma suna ƙaunan shi, akwai Abu Ɗalib. Abu Ɗalib bai imani ba, baban Sayyidina Ali, kafiri ya mutu. Da ya mutu, manzon Allah ya ce ku ɗauki mushen shi ku je ku binne, mushen shi ku je ku binne, ku je ku sa ƙasa ku turbiɗe shi, shikenan. Wannan Abu Ɗalib kenan, ya yi ƙoƙari ya kare manzon Allah da iyakar iyawar shi, ya yi kuma duk abin da zai yi don ya gaba a cutar da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda za ku ji. Amma musulmai su ma sun kasu kashi biyu, su musulman sun kasu kashi biyu. Akwai wanda suka musulunta a farkon da'awa ɗin, farkon da'awa sun musulunta. Akwai kuma wanda ba su musulunta ba a farko-farko, sai da aka je ƙarshe sannan suka musulunta. Daga wanda ba su musulunta ba akwai Abbas bin Abdulmutallib, kaga bai musulunta da wuri ba. Akwai kuma da suka musulunta da wuri, suka kuma yi aiki, suka yi bala'i, suka yi masifa, suka yi don su kare addinin nan, suka yi dukkan abin da suka yi jihadi, irin suwa, irin suwa, irin su Hamza bin Abdulmutallib. Hamza kaga ya musulunta da wuri. Dan Hamza a lokacin da ya zo ya musulunta ma, za ku ji yadda ya musulunta. Shi bai kan addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ya zo ya samu su Abu Jahal su wane ne a dandali a Maka suna zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya dawo daga farauta, da ya dubi kwari da bakansa yana rataye, da ya dubi hannu ya kalli Abu Ɗalib ya make shi sai da ya faɗi. Abu Lahabi ya ce, ba ku san nima na shiga addinin Muhammadun ba ne? Ko bai shiga ba a lokacin? Ya ce na shiga, ni ma ina kan addinin shi, ku zo kuna zagin shi. To ka ji dalili ke daga nan, kamar yadda za mu zo za ku ji yadda ya musulunta. So kun ga hikima ce ta Ubangiji, ya raba su kashi biyu, akwai musulmi, akwai musulmai, akwai kafirai. Ya raba kafirai kashi biyu, akwai wanda suke gaba da shi gaba na tsanani, akwai kuma wanda suke masalaha da shi, suna ƙaunan shi, suna son shi. Ko a yanzu in ka duba rayuwar da muke yi a wannan ƙasa tamu, ai muna rayuwa da musulmai da wanda ba musulmai ba, muna rayuwa da kafirai. Kafiran sun kashi kashi biyu, akwai wanda su kuma ba sa ɗaga ƙafa komai ƙanƙantan abu, in sun ga musulmi kamar su kashe shi, Ba sa saurara mashi, ko aiki yake yi na gwamnati, in kai musulmi ne ba zai saurara maka ba. Akwai kuma wanda su kuma musalama suke nema, su dai ba su addinin, amma kuma za su yi maka mu'amala, mu'amala ta dace da kai, zai ƙaunace ka, zai taimake ka, zai maka komai. To haka rayuwar take. Sannan akwai musulmai sun kasu kashi biyu. Akwai wanda su sun musulunta da wuri daga farkon da'awansa sun karɓa. Akwai wanda kuma daga farkon da'awansa ba su karɓa ba, sai daga baya suka zo su karɓa. Haka mu ma za ka ga akwai musulmai, akwai 'yan bidi'a, akwai wanda ba 'yan bidi'a ba, ko ba haka ba ne? So duka haka ake tafiya, sunna ce ta Allah. To sai malam ya ce me? Walamma hajara.
ولما جهر رسول الله صلى الله عليه وسلم بالدعوة سخرت منه قريش واستهزأوا به في مجالسهم، وكان إذا مر عليهم يقولون: هذا ابن أبي كبشة يكلم من السماء، وهذا غلام عبد المطلب يكلم من السماء، لا يزيدون على ذلك. فلما عاب آلهتهم وسفه عقولهم وقال لهم: والله يا قوم، لقد خالفتم دين أبيكم إبراهيم، ثارت في رؤوسهم حمية الجاهلية غيرة على تلك الآلهة التي كان يعبدها آباؤهم، فذهبوا إلى عمه أبي طالب سيد بني هاشم الذي أخذ على نفسه حمايته من أيدي أعدائه، فطلبوا منه أن يخلي بينهم وبينه أو يكفه عما يقول، فردهم ردا جميلا فانصرفوا عنه. ومضى رسول الله صلى الله عليه وسلم لما يريده لا يصده عن مراده شيء، فتزايد الأمر وأضمرت قريش الحقد والعداوة لرسول الله صلى الله عليه وسلم، وحث بعضهم بعضا على ذلك.
Na'am. To a nan walamma jahara Rasul sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana da'awarsa, ya fito da ita baro-baro, ya yi bayani da sakharat minhu Quraish wastahza'u bihi. Kalmomi guda biyu, akwai kalmar sakhar, akwai istihza. Mu a Hausance duka sai mu ce ya masa izgilanci, kalma ce ta izgilanci. Amma Larabawa, Larabci da yake harshe ne na Alkur'ani mai girma, yana da yalwa, yana da faɗi. Akwai bambanci tsakanin sukhuriya, la yaskar qaumin min qaumin asa an yakunu khairan minhum, da kuma istihza. Istihza, wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu mene? Eh, innama nahnu mustahzi'un. So duk inda ka ji kalmomin guda biyu suna da ma'anoni, amma kuma wani lokaci kalmar Larabci tana da wani abun mamaki. Idan kalmomi guda biyu suna da ma'anoni, kowace tana ɗaukan ma'anar kowace. In sun haɗu su biyun a wuri ɗaya, to kowace tana ɗaukan ma'anarta ne kawai, ba ta ɗaukan ma'anar ‘yar uwarta. Amma idan ƙwaya ɗaya ta zo a wuri, to tana ɗaukan ma'anar kanta, tana ɗaukan ma'anar waccan ‘yar uwarta ta da bata zo ba. Kaman al'iman da al'islam. Idan aka ce al'islam, aka zo aka ce gaban shi aka ce al'iman, to al'islam shine wanda Jibril alaihi salatu wasalam ya bayyana manzan Allah, ina an tashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqamus sala wa ita zakka, har zuwa ƙarshe. Al'iman shine kuma wanda ya faɗa ɗin nan, an tu'mina billahi wa mala'ikati wa kutubi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. So sun sha shine suke cewa izajtama'a iftaraqa, wato in sun haɗu sai su rabu, idan kuma suka rabu sai su haɗu. Wai zaftaraqa ijtama'a, in an faɗe su a wuri guda to kowace tana ɗaukar ma'ananta. Idan aka faɗe su daban-daban, wato aka faɗi ƙwaya ɗaya ita kaɗai a wurin, to tana ɗaukar ma'anarta, tana ɗaukar ma'anar ‘yan uwarta. So in an ce al'islam kawai aka yi shiru, to ana nufin islam da kuma iman.
Domin musulmi ba zai yi zama musulmi ba sai ya zama mumini, sai ya yi imani. Haka ne ko? Imani ba zai yi ba kuma sai ka zama musulmi. To shine kaman wannan kalman sukhuriya. In an ce sukhuriya, ana maka sukhuriya a Larabci, so izgilancin yana da muƙarana da wani abu da ka yi, kaman ka sa wata riga da za a maka dariya, ko ka faɗi wata magana a ƙyalƙyale maka da dariya da wannan magana da ka faɗa. Ka fahimta? Shi kuma istihza'i bai da wani dalili, ba dalili, ba komai, kawai za maka istihza'i ne a ci mutuncinka kawai. Ba sai ka yi magana ba, ba sai ka yi wani aiki ba, ba sai ka yi wata siffa da za ta sa a maka wannan ba. Shi wanda zai maka izgilanci kawai kullum ya ganka ya raina ka ne, ya walakanta ka, ya tozarta ka. Ka zo wuri kawai ya kalle ka yana maka wani irin kallon bi ahu. Na san da akwai wanda suka san ahu a nan, amma Usman dai bai san ahu ba. Ku ne kawai kuka san ahu ko? Wa ya san nai? Duk wayannan da taro da sisi, ka san nai? Ka kashe? Kai kana ɗan shekaru. Ya a kuka za ku sani ai. Kai ai kazar ɗan Borno ne ko? Za a ganka kyankyan kamar yaro amma ba yaro ba ne. Amma dai ba wanda ya kashe anini a cikinku. Kai ka kashe anini ko? Masha Allah.
Lokacin nan ba da nisa ba dai lalle ya mun san ya fita ana cewa an kashe.
Haka ne. Sisin kwabo fa? Kowa ya kashe? Ba fa sisi ba. To. A wannan Usman ai dan agric ne. Kazar agric ce. So ala kulli halin wannan shine. To sai suna wa Annabi sallallahu alaihi wasallama irin wannan istihza'i da sukuriya. Ban sani ba akwai Hausawa tantagarya, wa zai fassara mana me ya bambanci kenan tsakanin sukuriya da istihza'i dan mu karu? To ko a cikin masu kallon mu da sauraro wani in ya ji sai ya rubuto ya turo mana insha Allah ta'ala. Fi majalisihim, a majalisunsu, wato kaman dandalin da suke zama. Kaman za ka samu cewa yanzu akwai wurin da ake zama, ba mace ba ma namiji ma in ya zo yana fargaban ya wuce wannan wurin. Dan dandali ne wanda duk wanda ya wuce sai sun zage shi, sai sun mishi iskanci, sai sun zage shi, sai sun mishi izgilanci, sai sun gaya mishi magana ko ya ji ko ba ya ji ba. Akwai su dandali mazaunai da daban-daban a cikin gari haka suna nan. So irin waɗannan wurare ba ƙaramin sharri ba ne. Shi ne manzan Allah sallama ya hana zama a bakin titi ai. Ya ce in ku kuna so sai dai ku ba hanya haƙƙinta. Akwai wanda sun zan zama da mace ta taho, tun tana tahowa za su fara yi da ita har ta zo wurinsu, har ta wuce, suna kallo tun daga goshinta har kafarta, in ta wuce tun daga ƙeyarta kuma har duniyarta. Irin wayannan matan ko irin wayannan mutanen ba sani ba, su ba san me kuke yi ba, kuna ta yi, kuna ta sallolinku, azuminku, zakanku, birrul walidaininku da sauransu, duk sai a kwashi a ba su. Su ta wuce bata san ma kai da ita ba, sai ta je ran tashin kiyama ta ga tarin lada mai yawa. Ya Ubangiji, na samu wannan a lokacin da ke wuce wuri kaza ne, su wani suka yi da ke, to ladan ne aka baki. Kaga ita ma bata sani ba. So irin wanda suke zagin mutane ba san ma suna zagin su ba. Ka je kana ta maganar mutum bai ma san kana yi ba. Kana ta ibada, kana ta wahala, ka kwana kana sallar dare, ka wuni kana azumi, amma a kwashe ladan a ba wani. Wannan shine asara. Wa'annan su ne ake ce irin wanda banki suke kaɗa musu ƙararrawa a gidajensu. To wannan bankin shine na Ubangiji ran tashin kiyama, tunda ba naira ba kwabo, to sai a kaɗa mutum ƙararrawa a ayyukan alkhairin da ya yi. Idan kuma duk aka kwashe ayyukan alkhairin, sai aka samu kuma akwai waɗansu har yanzu an musu sharrin kuma ba aikin alkhairin, to sai Allah ya ce to ku ku kawo laifuffukan ku da kuka yi. Wataƙila wani mazinaci ne, kai baka taɓa yin zina ba, a ɗauko laifin zina a ɗora maka. Akwai asarar ta wuce wannan? Wani ɗan fashi ne, kai baka taɓa yin fashi ba, a ɗauko laifin ɗan fashi a ɗora maka. Wani kisan kai yake yi, kai baka taɓa kisan kai ba, sai ka ga kuma a cikin ayyukanka akwai kisan kai. Yawa Ubangiji, ni ban taɓa kashe kowa ba. Ce ai na ka kashe ai.
Ba ka ci naman wane ba, ba ka ci zarafin wane ba, ba ka zagi wane ba, ba ka yi da wane ba, ba ka ci dukiyar wane ba, ai shi na ka ebo laifinsu aka sa maka. Allah kiyashe mu. Sai suke cewa fa kana iza marra alaihim, in ya zo ya wuce, shi na ake gaya mana cikin surat Tafif ko, wa iza marru bihim yatagamazun wa iza qalabu ila ahlihim qalabu fakihin. Idan ya zo ya wuce gare su, ya ƙulu ne su ce haza ibn Abi Kabsha. Sun ana kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam ibn Abi Kabsha, domin Abu Kabsha ɗan uwansa ne, baban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne wajen rada'a. Kun san yana ƙarami an ɗauke shi an kai shi an shayar da shi ko? To matar da ta shayar da shi mijinta ai baban Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, domin ƴaƴan da ta haifa kuma ba su ba aure tsakaninsu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ko a yanzu ka ɗauki ƴarka ka kai wa maƙautarka suka shayar da ita, ko ɗanka suka shayar da shi, to wannan baban wannan matar da ta shayar ya zama babanka, kuma ita ta zama uwarka, kuma duk 'ya'yan da ta haifa ba aure tsakaninku, ba aure tsakaninku. Ku ba malam wurin zama. Ka mishi littafi. Saboda haka sai suke kiran shi. To kaga ma a kira shi da wannan. Eh? Wasu kuma suka ce a Abu Kabsha ɗin nan wani kakansa ne ake dangana shi zuwa gare shi. Ala kulli halin dai ko ma menene, ai sun san Muhammad bin Abdullahi ne ko? To amma sai a watsar da lamarin shi, sai a dangana shi da wani. Wannan ma yana cikin nau'i na istihza'i da sukuriya. Kamar mutum ya zo, mutum ya auri matarsa tana da ɗa, ɗan ba nasa ba ne, daga wani wuri ta haihu ta zo da shi, ba agola ake kiran shi ba, amma ka kira shi agola akwai cin mutunci da walakanci. Idan yaran gidan, asalin yaran gidan ce kai agola zo nan, ke agola, ya kun ga akwai cin mutunci. Kamata ya yi a kira da sunan shi da sunan babansa, ba a ce mishi agolan ba, domin zai bata masa rai. To suna kiran shi da wannan. Sai suka ce haza ibn Abi Kabsha yukallimu minas sama, wai yana magana daga sama, yana magana da Allah a sama, ana masa wahayi kenan, ma'ana ana masa wahayi. Wannan wanda ake wahayi ɗin nan, duk a rasa wanda za a wahayi sai wannan, ko ba haka ba ne? A ce duk a rasa wanda zai zama shugabanmu sai wane, wai wane shine shugaba. Duk a cikinmu nan a rasa wanda za a ɗauka a zama shugaba sai wane. To kaga wannan shi ma izgilanci ne. Wa hadha gulamu Abdul Muttalib yukallimu minas sama. Wannan yaron Abdul Muttalib ne. Abdul Muttalib waye shi? Ba kakansa ba ne? Kakansa ne. Yana magana, yukallimu minas sama, wai ana masa wahayi, yana magana da Allah daga sama. La yaziduna ala zalika, ba sa karawa akan wannan. Falamma aba alihatuhum. So a farko farkon da'awan, tunda kiransu kawai ke, bai fara magana akan gumakansu ba. Yanzu ana magana ne su yi imani su shigo, to bai fara wa'azi sosai ba. Shine falamma aba alihatum, lokacin da ya fara wautar da, ya fara aibata allolinsu, gumakansu kenan. Kun ga wannan mushakala kenan. Gumaka alloli ne, amma su sun yi itikadin cewa gumakan nan alloli ne. To sai Allah ya kira su da allolin nasu. Idan mutum ya kira kanshi da kaza, sai a kira shi da wannan abu. Yawanci za ka samu cewa Hausawa suna da irin wannan da yawa. Idan mutum ya yawaita faɗan abu, sai a makala mishi sunan, sai ya zama nashi. Ka gani? Sukan duba kamar sunaye, kaga kamar Inyamuri, Bahaushe ne makala mishi Inyamuri, ba wai sunan shi bane. Ainihin tunda Hausawa suna zuwa sai da ruwa a can, suna zuwa suna ɗaukar ruwa suna sayarwa. Sunan ruwa da Inyamuranci shine muri, shine muri. To sai su ce Onyamuri, ya kai mai sai da ruwa zo, suna kiran shi. Kai ko Bahaushe ya kace musu Inyamuri, har da musu jam'i wai Inyamurai, ko ba haka bane? Jam'i. Ba kabilar da Bahaushe bai san baya sa mata suna, babu. Igala ya ce mishi gara, an ce gara. Igala da yawa ba san cewa su ake kira gara ba. Kowa da sunan shi. Da Birom a wurinmu me ake kiransu? Shaushau. Saboda suna a gaisuwansu akwai shaushau haka a ciki, shikenan sai aka mai da shi shaushau. Amma shi ma Bahaushe duk ƙabilun da ka sani akwai sunan da suke kiransu da shi. Duk ƙabilun da ka sani kuma shi ma Bahaushe yana da sunan shi. Kama tudinu tudanu, abin da kai shi za a maka. Shi sa ba a son irin wannan suhuriya ne da jin ni na fi kowa, ni ƙabila ta tafi ƙabilar kowa. Bafulata ne ya ce mishi kaɗo, ko ba ka ba ne? In sun yawa kuma ya ce musu haɓe. Babarbare ya kira shi kirdu, kirdi ko afuno Bahaushe. Saboda haka duk abin da ka kira wani da shi ka ɓata wani, kai ma wani zai kira ka ya ɓata ka, ko ka sani ko baka sani ba. Shi sa Allah ya kwaɓe mu. Bi isa lismul fusuqu ba'da iman. Ko a yanzu ne in mutum ya sa sunan shi na fasikanci, kar ka kira shi da shi, ko da shi yana so ka ce wannan sunan na bai da kyau, sunan ba suna ne mai kyau ba. Mafiya yawa za su mutu baka san sunansu ba, sai sunan da ake kiransu da shi na shiririta. Akwai wata kakarmu ana kiranta da wani suna da ta ga an yi mutuwa ɗaya, an yi mutuwa biyu a cikin gidan, an manta da sunan wa'yancan, ta ce daga yau ka kowa ya sake kirana da wancan sunan, suna na Hajara, kowa ya dinga kirana. Ta dinga faɗa kuwa sai da bakin kowa ya saba wancan sunan ya ɓace, aka koma kiranta Hajara. Saboda haka laƙabi yana da kyau. Muna da laƙabi, muna da alkunya. Alkunya ka kai abuwa ne, abuwa ne, abuwa ne ko abuwance, wannan ba laifi. Sakan nan kana da laƙabinka da za a kira ka da shi. Eh? Muhammad Salis, laƙabinka a Salis, kai ne na uku. Ta wani Balarabe ya ce wallahi shi tun da yake bai taɓa ganin masu san, ya ce ko Laraba ba su kai Hausawa san Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ya ce su ne kawai mutum zai haifi ɗa tun daga na ɗaya har zuwa 10, in dai maza ne yana sa musu Muhammadu Awwal, Muhammadu Sani, Muhammadu Salis, Muhammadu Rabi. Ya ce kai ba wanda yake san Annabi sallallahu alaihi wasallam irin su. Haka ne kuma mu ne zaka ga muna sa sunayen annabawa da sauransu, amma an ka ɗauki sunayen Laraba ka je ka same su wani lokaci ka ga duk sunayen irin sunayenmu na maguzanci shine suke yi, shine kuma kuke saka. Haka ce an sa mutum Fahad. Me Fahad? Eh? Dan damusa. Ka gani? Ko Numair, shugaban wata ƙasa, ɗan zaki. Haka za ka yi ta ji sunaye daban-daban daban. Amma mu za ka ga Musa, Isa, Adam, har izgilanci suke mana. Duk wanda suka ganci Muhammadu, Muhammadu, wai suna izgilanci da shi. Muhammad ya fi ƙarfin izgilanci ai. So ya ce me? Wa ƙala lahum, sai ya ce da su, wallahi ya ƙaumi laƙad khalaftum dina abikum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara musu magana, wallahi ya ƙaumi. Kaga shi ya fara kiransu kamar yadda Annabi Musa ya dinga kiran Banu Isra'ila, ya ƙaumi. Annabi Nuhu ya ce ya ƙaumi, amma su ya ce ya Nuhu, su kuma wancan su ce ya Musa, ya Isa. Ba ladabi ba biyayya.
Ba ladabi, ba biyayya. Ko a nan yanzu muna samun irin wannan. In akwai babban malami da yake ba malaminka ba ne, baya tare da ku, sai ka ga mutum ya kira sunan shi tsuran shi ba ladabi. Ba haka ba ne. Musulunci ya koyar da mu tarbiyya. In mutum malami ne, babban malami ne, ko da ba ka yadda, ba ka yadda da shi ba, so ka girmama shi a matsayin shi na malamin, ka kira shi malam wane, shek wane. So da yawa sai in ji wasu misali da shauransu, ya kasance Kabiru Gombe, Kabiru Gombe, tsura Kabiru Gombe, kuma malami hafizin Qur'ani ne fa, ya haddace Qur'ani. To ko ba komai ka ce malam mana, malam Kabiru Gombe, ai yafi, ko kana tare da shi ko baka tare da shi. Sai ka ji mutum ya ce maka Ɗahiru Bauchi, kamar wani sa'an shi, ko ba komai wannan furfurar tashi da shekarun da ya yi, ka girmama shi mana. Ba kai sai dai ka ce bai da karatun ba, yana da shi. In shi yawo wani, kai sai aka ce kai mishi. To tarbiyya ta musulunci tana so ƙarami ya girmama babba, kuma ko baka yarda da mutum ba, ya kamata ka girmama shi, ka daraja shi, ba shi kake darajawa ba. Kamar nan ne majalisin ilimi ne, akwai wasu da yawa nan sun fi ni karatun, amma idan ka zo dole ka yi tarbiya. Saboda me? Saboda ka girmama ilimin. In ka je kotu, wani in ya je kotu ya haifi alƙalin, wani ya yi jika da alƙalin, haka ne? Amma ba kai saka je mishi da gogul da gilas a idanka, ko musamman irin na mandula mandulan nan, bakin irin, ka je ka zira alƙali haka, sai ce a ɗan hora ka, ce wannan bai da ladabi, ko ba ka bane? Ko ka je gama alƙali ka miƙe ƙafarka, ko ka ɗauki ƙafa ɗaya ka ɗora akan ɗaya, sai ce kai ka nutsu, a kotu kake, ka girmama kotu.
Malam, yanzu an sa ma masu cewa da an ga kai haka sai kai kaza, an sa suna nan.
To suna nan suna wannan. To wurin ake girmamawa. In ka zo nan majalisin ilimi, to ilimin za ka girmama. Ko da baka girmama mai ilimin ba, to ka girmama majalisin ilimin da shi ilimin kanshi. To haka tarbiyyar ta musulunci ta mana. Tsoho ne ba Yahude, sai da Umar ya gan shi ya fita zai nemi abinci, ya ce wannan tsohon fa? Ya ce ƙarfi na ne ya ƙare kun ban da ɗa, shi ne na fito nema abinci. Ya ce a shekaranka nawa nan? Ya faɗa. Ya ce to aiko mun zalunce ka, kana dattijo da kai lokacin kana ƙuruciyarka, mun karɓi harajinka, mun karɓi kaza, mun karɓi kaza, yanzu kuma ka tsufa mu watsar da kai. Shugabanni kenan. Haka ya kamata. Abin da ya kamata kenan mu dinga yi a unguwanninmu. Kamar wannan anguwan sarki, mu lissafa misali, mu ce mu lissafa gida-gida, gida nawa ne aka mutu aka bar yara, aka bar mata, aka bar tsofi. Gida nawa ne aka sako matan aure ba su da mazaje, ba su da mai kula da su. Sai kwamitin ya zama ya tsara, sai a ce to duk wata ko kuma duk sati wa'annan za ku zo ku karɓi kaza, wanda za a ɗan ba su abinci a ba su abinci, wanda za a ba su ɗan abin jari a ba su abin jari. Wallahi ba fasadi, ba ka taɓa ganin fasadi ta shigo anguwa ba. Na misali ne da anguwan sarki saboda a cikinta nake, ina nufin dukkan anguwanninmu. Da za a yi haka, ko da kaɗan kaɗan ne, ko da layi ne, su waɗannan mutanen wannan layin su ce to mu layinmu kawai za mu samu mu wa gida kaza an yi mutuwa akwai mutane kaza, gida kaza yanzu muna da gidaje guda 5, layin muna da gidaje guda 15 a ciki, amma a cikin guda 15 ɗin nan guda 5 an yi mutuwa, ɗaya daga cikinsu wanda ya mutu mai kuɗi ne, so an raba gado, 'ya'yan marayun ba sa cikin talauci, ba sa cikin wahala, matan ba sa cikin wahala, so mun cire su. Shawara gida guda 4, akwai gida kaza akwai yara 2, gida kaza akwai mata 3, gida kaza akwai kaza, so me bukatun su kaza ne. Kuna nufin yaran su za su zama yan iska? Domin wannan kuɗin da ku tara shi ne za ku ce to shikenan yaro wani da wani wani za su shiga firamare, to mun sa su a firamare kaza, za mu je mu dinga biya, makarantar ta dinga ba mu result ɗinsu don mu dinga ganin muna ganin ci gaban su.
Idan wannan layin suka yi, wancan layi na gaba suka yi, layi na baya suka yi, ba an samu layi uku ba, to sun mamaye anguwan kenan, labarin zai kada ko ina. To sai kaga kowa ma ce mu ma bari mu yi irin wannan, mu ma bari irin wannan. Eh, za a samu bara gurbi, za a tara kuɗin wasu su cinye, shikenan wanda ya cinye sai ku ƙwace wannan abin daga wurin shi, sai ku nemi wani mai amana sai a sa shi, shikenan. Sai ku ga cewa kaɗan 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 da an sako muku yarku, ba za ta je tana zauranci, tana zauranci, tana karuwanci, ba za ta yi ba, domin ta san an kare mata mutuncinta, an kare mata martabanta. So duk wanda zai zo wurinta idan ku na kallon shi, in ba mutumin kirki ba ne ku za ku kore shi. Sai zama ku society ɗin ku ne kuke monitoring ɗin abin da ke gudana. So gidan wani ba zai ɓaci ba, to gidan wani ma ba zai ɓaci ba, to gidana ma ba zai ɓaci ba. So za mu taru gaba ɗaya mu rayu haka musulunci ya koya mana. Za ku gani yadda sahabban nan suke yi, yadda manzon Allah ya gaya waɗansu ƙabila wanda mun zo za ku ji su, ya ce ku kuna daga ni gare ni, ni ma ina daga gare ku. Saboda abin da suke yi, in aka zo sai wannan ya kawo abincin shi, wan bai ya kawo abincin gidan shi, wane ma ya kawo, wane ma ya kawo, ni ma in kawo, sai mu zo filin sai mu zuba, wane yana da mudu 10 ya kawo, wane yana da buhu 10 ya kawo, wane, sai a zo a raba daidai wa daida, kuma sai kowa ya iba ya shigar shi gidan shi. Kamar da yadda muke yi da, in an zo ana ciyayya sai a fito da abinci ƙofar gida, haka ne ko? Duk da tijan nan sun san haka. An rufa maka asiri, ranan fate-fate kawai aka yi a gidanka aka zo da shi, kai kana ganin an yi wani, shi kuma wannan abin yake so, eh, sai ya ɗauka ya je a ci, a kowa an rufa kowa asiri, ba wani wanda yake abin nan. Haka ake yi. In kuna da family, maimakon an yi ana wani abu za a ce wane zai bayar, wane zai bayar, zai bajinta, ya kuce a'a, familin ne za mu haɗa, wane kai kawo taro, wane kawo sisi, wane kawo fan ɗaya, wane kawo fan 10, sai a haɗa ya ce to wannan ga gudunmawar mu mun bayar. Kaga ba a san waye ya ba da kwabo ba, ba a san wanda ya ba da, waye ba da fan 10 ba a sani ba. A wajen Allah kuna da lada 100% domin an yi sirri sosai a ciki, kuma an rufa juna asiri. To al'ummar da take wannan wallahi ba ta tozarta ba. Amma yanzu kowa ta kan shi yake yi, sai dai ka ji kanshi yana tashi a gidan wani.
Akan makalla. To ai yanzu yaran kuma wai na maƙoci ba za ka iya ma faɗa. Sai ya ta tsaki yana ka sa mai.
Dalilin abin da ya jawo dan mun bar wancan din ne, inda hakan yana faruwa abin da muke yin, to da faɗan kuma za ka iya yi. Ka ce ka ɗauki nauyi, kun ɗauki nauyin yaro, kun tura shi yana zuwa, kuna biya mishi kuɗin makaranta, kuna komai, ya zo ya laifi, ba faɗa ba, duka za ka mishi, ba wanda zai ce maka komai, gidan ba za su ce maka komai ba, shi ma ba zai ce komai ba. Amma tun da kai daga kai sai matanka sai 'ya'yanka, to dan me za ka zo ka taɓa min ɗan makoci? Baka san ci na ba, baka san sha na ba. Ai haushi ne, ai kaman zakka ne. In ana cire zakka, mai kuɗi yana cire zakka, wallahi idan yan fashin nan suka zo za su sace shi, sai kaga mutanen anguwan sun fito su dukansu, ya ce sai dai mu a ebe mu, amma shi ba za a ɗauke shi ba. Amma in baya bayarwa fa, yana kururuwa, sai kowa dama gidan ba a sa sakata ba, sai wani ya je ku je ku sa sakata a kukulle, saboda shi kaɗai yake yi, je mutu shi kaɗai abin shi. Duk abin saboda babu mun koyarwa na musulunci kawai shi sai muka ɓaci. Amma wallahi da za mu koma mu bi duk wannan abin da ake faɗa, duk da ya wuce. Wani zai aurar da yarsa ya rasa yadda zai yi.
Zamanin da aka wuce da ai.
Akram kallahu.
Zamanin da aka wuce.
Zamanin Eh, zamanin da aka wuce da haka.
Zamanin da aka wuce da. Mutum ya zo gida sai tambaya gidan maƙoci an ga hayaƙi, eh, to kama a girka.
Na'am.
In ba hayaƙi to za a girka, amma ba taɓa ganin za a san mai.
Na'am. Ka ji ko?
In ba
Da in an gama hayaki a gidan makoci to an san akwai komai, ba komai. Amma in ba hayaki to za a kai a girka.
To ba a su girka ko kuma yan girka.
Ka gani?
Za a san mai.
In an girka a san mai. So wallahi musulunci shine addini. Manzon Allah ya ce wallahi ya qaum laqad khalaftum dina abikum, lalle kun saba wa addinin babanku Ibrahim, tunda su tsatsan Annabi Ibrahim ne. To ya fara, ya kaga ya fara musu fada kenan ko? Menene? Sarat fi ru'usihim hamiyatul jahiliya. Oh, wannan ya fara zagin mu a lokacin, shikenan wannan kishin sai ya tashi, ya zai dinga walakanta mu. Kamar yanzu ne ka zo ka samu mutane suna bid'a, ka ce musu wannan abun haramun ne, ku daina.
Kaji fa yanzu abin da yake fasaran shine zai yi kanshi fasara. Wato fa abin da yake cewa iyayenku da kakanninku da suka mutu suna yin wannan fa su kafire ne kenan. Dan me suke yin wannan? Kaga ai shi yayi fasaran ba kai fasaran ba, shine ya fasara wannan. Saboda haka matsala ce babba. Gaira ala tilkal aliha, saboda tsananin kishi na wa'annan gumakan. Dan me zai ce sun saba wa Annabi Ibrahim? Ba haka yake ba. Annabi Ibrahim ba gumaka ya fafasa ba, ya fasa gumaka ne. Amma kuma an ce ba haka ya bar su kuma suna abin nan. Iyayensu da kakannin sun zo sun samu suna bauta gumaka, su ma kuma sai suka shiga bauta musu. Fa zahabu ila ammihi Abi Talib, sai suka taru suka yi mitin, sai suka tura waɗansu masu wanda ake ganin su ne wujaha, su ne manya-manyan gari, aka tura su kuje ku samu Abu Talib Saidu Bani Hashim. A lokacin shi ne shugaban Ƙuraishawa na Bani Hashim, alladhi akhadha ala nafsihi himayatihi, wanda shi ne ya tsaya ya riƙe alƙawari tsakanin shi da Ubangiji zai kare manzan Allah sallallahu alaihi wasallam min aidi a'da'ihi, daga duk wani wanda ya zo wanda yake wato abokanan gaban annabi ne ta ko'ina, sawa'un daga dangin shi ne ko daga waje. Shi ya ɗauka shi ba musulmi ba ne, bai kuma yadda da addinin ba, amma ya yadda annabi sallallahu alaihi sai ya isar da saƙonsa. Duk abin da zai yi ga saƙon na ya isa sai ya masa. To ya ce to mu je mu same shi. Fa talabu minhu an yatakalla bainahum wa bainahu, suka ce to yanzu dai abin da muke so, muna so ka sallama mana ɗan ɗan uwanka ɗin nan, ka ƙyale shi, aw ya kuffu amma ya ƙulu, ko kuma ya ja bakin shi ya shiru, ya je ya sallashi shi kaɗai a ɗaki, ya wa kan shi wa'azi, amma kada ya fito waje. Ba shi ne za ka mana ba? Ce addini daban, daula daban. Addini naka ne, ka je kai kayanka. In kana masallaci tsakaninka da Ubangijinka, in ka fita waje kar Ubangiji ya kuskure ya tsoma maka baki a cikin harkarka. Wannan kai kake da yancin ka kai abin da ranka yake so. Shine rayuwar da muke yanzu.